Yadda za ka samu kyautar data 500 megabyte a kowane rana ba tare da ka sa ko sisi. Sannan kuma idan kana da layuka da yawa, za ka yi amfani da su, kowane layi ka dinga cin 500 MB ba tare da ka sa ko sisi ba. Amma ka tsaya kasance da ni step by step a wannan bidiyo domin ka ga yadda ake amfani da shi. Amma kafin mu cika da bidiyon, idan ya kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like wannan bidiyo, idan da maka share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan ka haka, da lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko, kafin ka iya amfani da wannan VPN da za mu yi amfani da shi mu samu free data, dole ya kasance kana da Telegram. So saboda ana amfani da file ne, akwai file wanda za mu baku wanda ake amfani da shi, wanda da shi ne za ku yi amfani ku ci data ku unlimited. So zan ajiye muku link na Telegram channel nawa a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, za ka samu link na Telegram channel Uzairu TV1. Kai tsaye sai ka yi join. Kawai zai kawo ka cikin wannan post din, sai ka danna kan link din, ko kuma ka ga Play Store kai searching na HA Tunnel a wannan a VPN din, HA Tunnel Plus, ko ka ga Play Store ka sauke shi. Da ka sauke, kana buƙatar wannan file din domin da shi zaka yi amfani ga wannan free data din. Dole sai ka yi join na Telegram channel namu zaka samu wannan kyautar free data. So misali, idan ka shigo ka danna link da ke description na wannan bidiyo, idan ya kawo ka wajen wannan post din, zaka je ka sauke application din. Bayan ka sauke shi, sai ka dan yi scrolling a ƙasa, ga wannan file din wanda zamu yi amfani da shi mu ci wannan kyautar data. Wannan file din shi zaka ajiye a wayarka. So ga nan za ku ga MTN Unlimited. Kawai sai ka danna wannan ɗigon guda uku, wannan ɗige-ɗigen guda uku, sai ka danna shi kamar haka. Sai ka zo ka danna wannan alamar ta downloading, ga ta nan kamar haka, inda aka ce "save to download" nan, sai ka danna akai kamar haka. So za ka ga ya maka downloading, ya ajiye maka wannan file din a wayarka. So ni already ina da application din kamar haka. In ka danna link din, so in ka sauke, ka danna open kamar haka. So idan ka danna akan open kamar haka, zai buƙaci ka bashi permission, sai ka danna mai allow. So nan kuma za ka danna akan later, nan ma ka danna mai later kawai. So sai ka danna akan OK nan, nan ma ka danna mai akan OK. So kafin ka yi amfani da shi, ka tabbatar layin ka ba data, ka tabbatar layin ka ba data in ka sauke application din. So misali, na sauke, yanzu ina amfani da layin MTN ne. MTN ɗina a Zain ɗina, kun ga yanzu akwai data. MTN ɗina kuma ba data. Kawai sai na switching din line na koma MTN, shine layin ba data. MTN ne daman ba data. A nake so in dinga cin wannan 500 megabyte din a kyauta. So idan ya kawo ka nan gurin, kayi switching din layin da ba data, a layin MTN ne zaka iya kai amfani da shi. Masu jin kuma da sauran layuka sai dai su jira, idan mun samu wani file din wanda muga yana aiki, zai muku sharing insha Allah. So idan ya kawo ka nan gurin, zaka zo ka danna akan, zaka kunna wannan custom setup ɗin nan. Sai ka kunna wannan custom setup, zaka kunna shi kamar haka. So idan ka kunna akan custom setup, zaka zo ka danna akan wannan arrow kamar haka shi ma, ga wani dan arrow na nan dan ƙarami, sai ka danna kan shi kamar haka. Sai ka dawo ka bar shi akan wannan a import config ɗin nan, gashi nan na ƙarshe, sai ka danna akan shi kamar haka. So ga na bar shi akan haka, sai zo in danna akan wannan ɗaganguka guda uku, wannan layuka guda uku na sama, sai ka zo ka danna akan shi kamar haka. So ga na danna akan wannan layuka guda uku na sama, zan zo in danna akan na farkon nan, import and export ɗin nan. Dan kana kan shi kamar haka, sai ka zaɓi na tsakiya, import config ɗin nan. Ga na danna akan import config, zai bani dama in je in ɗauko wannan file ɗin da naka yi downloading na MTN file ɗin. Sai in danna akan file na waya na. Bayan kana akan file naka, so wani lokaci zaka iya samun shi a nan farko farkon, amma baka same shi a nan ba. So misali, kun gani gashi nan a Telegram muka yi save nashi, ga nan MTN Unlimited. In ma baka gani a nan ba, sai ka danna wannan a layuka guda uku, a hamburger icon kamar haka. So zaka zo ka danna akan wannan layuka guda uku kamar haka. So idan ka danna akan layuka guda uku nan kamar haka, zaka zo ka danna akan, ka danna akan download nan. In ka danna akan download, so nan ma a nan zaka same shi. In a Telegram ne, sai ka nemi Telegram, zaka gani a nan gurin file. So ni ga file ɗina nan gurin kamar haka. Kawai sai danna akai, na danna shi kamar haka, sai danna ina aka ce select ɗin nan a sama. So bayan na zaɓa, sai danna akan select ɗin nan. So za ku ga ya ce import success. Shikenan, ka yi importing na wannan abin nan ɗin. So kawai sai ka ɗauka na akan start. Idan kana akan start, nan take za ka ga ya fara.
Wani lokaci ana samun talla, so sai ku bari ya ƙare, domin da hakan suke samu, su ma suke ɗan samun wani abu. Sai ku cancel nashi idan ya gama. So kamar da ku gani, so ga mun fara cin datan mu free ba tare da mun sa ko sisi ba. Kai ma haka zaka bi, ko layuka nawa gare ka, in ka ci wannan 500 megabyte ɗin, sai ka sake ɗauko wani layin ka sake cin data ka. Yanzu ko ina zaka shiga, idan ka ga ya nuna maka connection. In kuma kana so ka ƙara time, misali nan kun ga sun ba mu minti 8 ne, in kana so ka ƙara time, zaka zo ka danna akan add ɗin nan, plus 4 add nan, sai ka zo ka danna akan shi, domin za a baka ka kalli bidiyo ne. Idan ka kalli bidiyo, so za su ke ƙara maka wannan time ɗin. Ko layuka nawa gare ka na MTN, ko layuka nawa gare ka, za ka iya amfani da su ka dinga cin wannan 500 megabyte ɗin a kowane layi.
Kuma kullum kullum ne ake bayarwa. Idan ka cinye a 500 megabyte yau, sai gobe ka sake dawowa ka ringa ci. So muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Idan tambaya, ajiye a comment section.